A to kai Shehu Tijjani.
Kai a
Ba sha da yawa.
A gaskiya. Madaran ne yanzu ana jin tsoro. Saboda kitse.
Ake da Alhaji ina Alhaji Baba. Mun fito gida da Halifa sai ga shi ya fito bakin titi. A ƙara ka.
Da wai ya kaɗa.
Ko ka wani sai ruwa ne.
A ƙara ka. Ya isa. Mun fito gida sai ga shi a ƙofar gida Alhaji. Alhaji ce lafiya. Wallahi na fito gida ne zan je gida ga cokali ka zuwa masu Halifa. Sai ce wallahi na fito gida ne zan je sabon gari na gaji na zauna. Yara sun zo sun gaya mu an ce asibiti sun ce ka daina cin kaza, ka daina cin kaza. Ya ce Halifa za ka wuce ko za ka ƙyale ni za ka yi wa
Kawo mata. Ai, cokali.
Da wahala kake.
Wato ba wazi ba.
Duk duniya iyakansu ɗariƙa sufaye kawai misali, sai Shi'a, sai Wahabiya. Ɗariƙu na sufaye su ba su canza suna ba. Wahabiya su suka canza suna, su ne suka koma salafiya, headquarters su a Makka na Ibn Taymiyyah. Saboda haka a ƙasashe daban-daban suna canza suna. A Najeriya sunan su Izalatul Bid'a, amma Shi'a su ma haka suna nan, amma a cikin su suna da rabuwa daban-daban. To dukkan su ba za ka samu mutum ɗaya da ke wani abu na sunna wanda ɗan ɗariƙa bai da shi ba. Babu shi. Inda musulmi yake a duniya yana yin wani abu na ibada da sun tare da ɗan ɗariƙa, sannan sai sun gama tarihin sai ɗan ɗariƙa ya ce na yi nan, shi ce ƙara gaba. Duk abin da ka sani musulmi na yi, ba wani ɗan ɗariƙa ba sai da shi ko guda ɗaya, da na shi'an da na in dai ba zagin bayan Allah ba. Wanda Qur'ani ya ce ai ko hadisi ya ce ai, duk hadisin ɗan izala ɗan ɗariƙa ba ya shakka, duk hadisin ɗan shi'a ɗan ɗariƙa ba ya shakka, sai dai zagin bayan Allah. Sannan bayan nan ɗan ɗariƙa ya ɗora. Saboda ka kaga ko a nan ko da da hankali ne ba da littafi ba mu wuce su. Don mu ba abin da zaka ce ɗan ɗariƙa ba su yarda da kaza ba, mu ko za mu ce kai baka yarda da kaza ba, kuma kai faɗi naka da mu yarda da shi. A nan ai ka san mu wuce
Su ma gashi suna faɗi. Su ma gashi suna faɗi, su ce ai mu su kaza mun yi tarayya da su akan kaza, akan kaza, akan kaza. Kaga ai sun gama da kansu. Ashe ba mu ne masu jayayya ba.
Duk boko da
Suna tuka ne suna walwala.
Rashin yin boko yanzu kuskure ne. Duk bokon da za a yi a kai, amma wallahi ba kiyaye ne. Wallahi kan wani yanzu ya zame ku ana cewa ne sai da da ake na asuba ake yin yaron mutane ana cewa su masallaci ana kwashe musu gaskiya.
Ga can gari
Wallahi ku kiyaye. Duk wanda ka je yana zagin wani malami, wallahi ba na Allah ba. Gaskiya ba na Allah ba. Ku kiyaye aƙidan ku, kiyaye aƙidan. Ko in ɗan izala ba da ku raba kanku da abota da su. Kuma za su fi son abota da ku suka gane ba su izala don su tunanin su gyara ne. Ku haɗu da su a aji can ku rabu. Ba ma ɗan izala ba, manzon Allah a ƙarshe haka ya ga maka kafirai: lakum dinukum waliya din. Idan ku bani na kowa jiya. Kiyaye aƙidan ku. Ku nemi kuɗi ka za ku kamar za ku kare kanku a lahira. Allah malam. Ku nemi kuɗi ka za ku kare kanku a lahira. Wani lokaci da shi ake fara jan hankalin mutane.
Kuɗi ba.
Wannan mutumin da ke zagin mutane da a Najeriya ba mai zagin shi, wannan Dr. Jakin nan da ya mutu. Ai kowa na ji a zai ce duk wanda ya ce muku ba ya shiga izala don kuɗi ba yake ƙarya yake.
Wallahi. Ai ma
Kuɗi ne da shi ƙazamai.
Eh?
Haka suke ta gaya ma junansu yanzu ka lura.
Ƙazaman kuɗi ne da shi.
Sai su ce wanda zan shi a zala ya idan kuɗi ne.
Suna yi wa junansu
Ai yanzu sun koma suna ta tona wannan
Sun gane kuɗi suke nema.
Akwai abubuwan da ke faruwa a social media, ni ba na son shi, ba na sha'awar shi, amma zai yi amfani.
Aikin kawai kuɗi suke.
Ni ba na sha'awar surutu a social media kuma ba na yi. Amma ka ga yaran mu, samarin mu da ake fitowa a zage ɗariƙa su zage su, wasu su ta yi.
Ƙwarai kuwa. A, ya kawo ci gaba da yawa.
Ba su ta yi.
Rage abubuwa.
Su za su rage muryar su kasa.
Suna mai da martani.
Kaga su Abdul Fatah nan.
Da ilimi ko da tsiya, duk wanda ya faru a yi.
Kuma ana yi.
Eh mana.
Kuma shi inda zaki ya zo Sokoto ya ce.
Kwarai kuwa.
Kuma shi ake yi.
Kwarai.
Kaza kaza ka ai ba da ilimi ba. Son zuciya ne.
Ka ja ruwan mana.